Now, su gwamnoni ƙarfinsu, shi dai kundin tsarin mulkin nan da ya baiwa shugaban ƙasa ƙarfin iko, shi ya baiwa gwamnoni ƙarfin iko. Amma kuskuren da ni nike tunanin an yi wajen baiwa gwamnoni ƙarfin ikon shine da aka ce an ba su wannan kariya ta musamman, wanda idan suna kan kujeran nan Allah kaɗai yake iya yi musu illa, amma ba mutum ba. Sai ko majalisun jihohi, ita ko majalisar jiha, in ka tsaya ka duba za ka ga gwamnonin jihohin nan sun sa majalisosin jihohin nan a cikin aljihunsu. Don haka ba su da wani motsi, ba su da wani karsashi, ba su da wani abin da suke iya yi sai abin da gwamnonin jihohin nan suka gaya musu su yi. Kafin ma in ma majalisa tana tunanin wani abu, sai ta je ta nemi shawarar gwamnan jiha, ya amince, ya yadda, ya tsara mata yadda yake so a yi abin, sannan ta zo ta aiwatar. Kaga ba ta da wani abin da za ta iya. To da ita ce, baya ga Allah, da ita ce take da ƙarfin da za ta iya gwamna barazana idan yana yin wani abin da shi al'umma ba ta yadda ba, ko kuma ya saba kundin tsarin mulki, ta yi mishi barazanan cewa ko ya daina ko ta tuɓe shi. To amma saboda ba ta iya yin hakan, gwamnonin kamar da ce sun riga sun zuba su aljihu, ba wani abin da zai iya faruwa. Shi yasa shugaban ƙasa zai ai ba da doka, kamar yadda kace executive order, ya sa mata hannu da ya kamata nan take ta fara aiki. Amfanin ita wannan executive order din kenan, da zaran an yi ta, an sa shugaban kasa ya sa mata hannu, nan take kamata ta fara aiki. Amma gwamnotin jihohi sai su sa kafa su yi watsi da abun, su ki amincewa. Sannan kuma idan aka har su kai ga ɗaukan, bayan sun san cewa haka abin yake, su ma a nasu jihohin suna yin irin wannan executive order din, sun san da hakan, amma saboda raini sai su shure, sannan kuma su ɗauki abin su kai kotu don su ɓata lokaci, tunda sun san tsarin kotun Najeriya, daga sadda aka fara shari'a zuwa da sadda za ta je kotun ƙarshe sai a ɗauki shekara 2 ko ma sama da haka ana yi. Sun ɗauki lokaci, sun san ba daidai ba ne, amma sai su yi hakan. Kuma duk da hakan kotun ta je ta zartar, su ƙi, saboda ba za ka iya zuwa ka je ka kama su ba. Kundin tsarin mulki ya ba su kariya, in dai suna kan kujerar nan ta gwamna, baka da abin da za ka iya yi musu, sai dai kai haƙuri. Sannan ba zan ce an yi rashin sa'a ba, amma shi shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai yi amfani da doka da oda, zai bi abin da kundin tsarin mulki ya ce wajen tafiyar da mulkin Najeriya. In ba haka ba, da yana da damar da zai yi abin da ake kira ya declaring in state of emergency, wato
kawai ya kori gwamnoni da rufe majalisa na wata 6.
Na wata 6.
Kamar yadda Obasanjo.
Kamar yadda Obasanjo ya ce ya in suka yi mashi rashin biyayya, gwamna ya taka dokar ƙasa, kamar yadda su wannan gwamnonin abin da aka yi ɗin nan da haska je Supreme Court, sun taka dokar ƙasa domin suna sane suka yi wannan. Ya isa a ce shugaban ƙasa ya declaring wannan state of emergency, ya kore su na wata 6 da su da majalisunsu, a naɗa wanda za su yi riko a yi aikin da ya kamata a ce an yi ɗin. Unfortunately, shi Muhammadu Buhari ya ce yana bin doka da oda kuma da sauran irin wannan. Wannan martial law ne wanda kundin tsarin mulkin ya ba shugaban ƙasa wannan ƙarfin ikon yi, amma shi bai yi ba har yanzu. So sun gano cewa ba zai yi irin haka ɗin ba, shi yasa suke yi mashi wannan cin kashin. Wannan kenan. Idan muka dawo kan maganar me yasa so da yawa ƙungiyoyi, musamman mu a nan arewa, ya haɗu ya zama taron tsintsiya babu shara. Wato abu biyu ko uku na iya faruwa. Na farko, shi yasa ce ka yi jawabi mai hankali ne zai fahimci me kake cewa. Abu na farko shine zai iya zamantowa wani ɓangare na siyasa masu hamayya da ita gwamnatin da ke kan kujera, su watakila wasu ƙungiyoyin suna da goyon bayan irin waɗannan mutanen. Don haka ko ma menene za a yi, in dai an yi shi wanda zai tafi daidai ne ko da tunanin gwamnati ko da buri ko aƙida na gwamnati, to su wancan ɓangaren za su fito su ki amincewa da wannan tsari, su fitar ko da bayani ko wani abu mai kama da haka wanda zai kaskantar ko ya wulakantar da yunkuri ko bayanan da wata ƙungiya ta yi wanda bai daidai da tsarin iyayen gidan su wa'incan ƙungiyan ba. Ta wannan ɓangaren kenan. Wani ɓangaren kuma akwai hassada da ƙyashi A tsakanin ƙungiyoyin, don menene ƙungiya kaza ce za ta yi kaza ba ƙungiyar mu ce ta yi ba? Tasirin da wannan ƙungiyar ta yi abu kaza har ta yi tasirin da ya amsu ga al'umma, a misali al'umman arewa, wata ƙungiyar sai ta ga ai ba su suka ya kamata su yi ba, mu ƙungiyar mu ce ya kamata mu yi, ba su ba su iya ba, mu ne muka iya, mu mun daɗe muna yi, su jiya suka fara, don haka ya za a yi hasi abin da shike zai karɓu bayan ba mu ba ne ba. Wannan hasadan da ƙyashin yana shigowa, shi ma sai kaga an sami bayanai suna fitowa ko a rubuce ko a magance daga ɓangaren wannan ƙungiya cewa ai ba haka ba, ko ba su yadda da abin da waccan ƙungiyar ta yi ba. Wannan ma akwai shi. Ko kuma a'a, wani makagara da ke tsakanin ita ƙungiyar da ƙungiyar ko shugabanninta, akwai wani rashin jituwa tsakanin shugabannin, shi ma yana kawo a irin wannan wanda bature yake kira is unfortunate. Maimakon tunanin ya zamanto ya fuskanci al'ummar da ake ƙoƙarin baiwa gudunmuwa ko yi wa aiki ko karewa 'yanci, kima, mutunci da martaba.
Na huɗu ɗin nan, baka ganin ko gwamnati ma ita ma tana shigo?
Masha Allahu. Har ila yau akwai wayanda kuma ake ganin kamar ƙungiya ce wanda gwamnati ce ma take mara mata baya, saboda haka duk abin da za ta yi, za ta yi shi ne bisa ga tsari da tunani da kuma bukatun gwamnatin don kare muradin ita gwamnatin kanta. Sauran kuma waɗanda ba sa gwamnati za su taso su nuna ba su amince da wancan abin da ita wancan ƙungiya take faɗa ba, saboda ana tunanin ko a matsayin zargi ko kuma ana sane da cewa gwamnati ce take mara mata baya. Don haka sai a samu rashin wannan jituwan da rashin amincewa da duk wani abin da ita waccan ƙungiyar za ta yi, ko da shi ne abin da ya dace, saboda akwai wannan hamayya. So wayannan su ne matakai guda huɗu wanda yakan zamanto dalilin da yasa aka zamanto tarin tsintsiya amma kuma babu shara. Unfortunately, abin takaici shine hakan baya haifar da ɗa mai ido, domin mu a arewa yanzu abin da yake faruwa kenan. Idan ka koma ɓangaren, duk da yake su ma 'yan kuɗin suna da irin wannan larurorin, bari baka misali da ɓangaren Yarbawa. Akwai Sunday Igboho, wanda kowa ya san cewa ya san irin abubuwan da yake yi a ɓangaren Yarbawa. Akwai kuma Gani Adams, shi ma ya yi suna musamman wajen cin mutunci, ƙasƙanci da kuma ɗaukar rayukan, ko ƙungiyarsa ta yi suna wajen ɗaukar rayukan mutanen arewa ta OPC kenan. Now, a halin yanzu akwai rashin jituwa da rashin amincewa na ƙoƙarin shugabanci ko jagoranci a tsakanin matasan Yarbawa, tsakanin Gani Adams da Sunday Igboho. Kuma akwai ɓangarorin dattawa da ma gwamnonin da suke goyawa ɓangaren Sunday Igboho baya da kuma taimaka mishi duk wani abin da yake buƙata don aiwatar da abin da yake aiwatarwa. Haka shi Gani Adams, akwai wani ɓangaren dattawan Yarbawa da gwamnonin da suke goya mishi baya, suke ma tabbatar da ba shi duk wani abin da yake buƙata don aiwatar da abin da yake aiwatarwa. So kaga wannan wasu mutane ne guda biyu a ɓangaren Yarbawa wanda suke da ƙarfin gaske, amma su suna da ƙarfin ne domin ita gwamnonin ɓangarorinsu da dattawan ɓangarorinsu sun ma amince da cewa wa'annan jagorori ne na matasa, kuma suna magana da muryar matasan, kuma matasan suna yi musu biyayya idan sun buƙace su da su aiwatar da wani abu, har ya kawo aka samu wannan rabuwar ka a tsakaninsu, kuma dattawa da gwamnoni suke barawa ɓangarori biyu daban-daban ɗin baya. Idan ka koma ɓangaren su Inyamurai, idan ka dubi al'amarin Nnamdi Kanu ɗinnan da yake ta fafutukan wannan Biyafara ɗinnan, za ka tadda dattawan Inyamurai sun amince da abin da yake yi. Kashi 65 na dattawan Inyamurai da masu hannu da shunin Inyamurai sun amince, har ma suke tattara mishi wasu kuɗaɗen da yake amfani da su wajen aiwatar da aikace-aikacen da yake yi.
Ya aka ya kasan wannan security suka ba da, kuma security suka bayar da wannan labari?
Baka buƙatar security su baka labari wane ne Nnamdi Kanu, aikin me yake yi a inda yake, menene abin da yake shiga asusun shi duk wata na abin da shi yake yi a matakin aiki.
Da har yake da damar da shike za a riƙa shigo da makamai iri-iri, kuma a riƙa kafa hukuma ESN ɗin nan, zan kira ta hukuma ne ko 'yan ta'adda, rundunar 'yan ta'adda wanda za su riƙa yi suna kisan gilla, kuma ana kama su suna faɗi da bakinsu cewa kuɗaɗensu da suke wannan na ƙarshe da aka kashe shi wannan Dragon, ai wa'anda aka kama wanda suke tare da Dragon bayan an kashe Dragon ɗaya wanda shi an same shi a raye, ai yayi bayani ga rundunar tsaro na ƙasa, kuma an ɗauka bidiyon yana nan yana yawo cewa suna samun kuɗaɗen da suke aiki da shi ne in Nnamdi Kanu ya turo ta hannun Dragon. Kuma wani wanda aka kama kafin nan ya yi bayanin cewa akwai wasu mutane kusan 30 da aka ce suna ba da gudunmawar dala 10,000 10,000 duk wata ga shi Nnamdi Kanu domin aiwatar da wannan aikin. Kaga kenan dala 300,000 kenan daga wa'incan mutanen, kamar yadda shi wancan ɗaya daga cikin su 'yan ta'addan Inyamuran ya yi bayani da bakin shi, kuma bidiyon na nan yana yawo. So maganin jami'an tsaro duk ma bai taso ba. Ai su da kansu an kamo su suke tona kansu asiri, da kansu suke bayanin yadda suke suna samun kuɗaɗensu da kuma yadda suke aiwatar da aikace-aikacensu, da yadda shi shugaban 'yan ta'addan Inyamurai Nnamdi Kanu yake ba da doka na yadda za a aiwatar da aikace-aikacen. Kuma abin nan ba a ɓoye yake ba, Abubakar da Usman, domin ai yana da akwai Rediyo Biafra wanda yake magana a Rediyo Biafra nan tana nan har yanzu. Sannan akwai ɓangaren sadarwa nan ta Twitter da Facebook da yake amfani yake bayanai, kuma yana turo da bayanan shi ta hanyar WhatsApp voice message da ba a ɓoye yake ba, baya ɓoyewa, baya shakka, baya tsoron aiwatar da wannan abu. So kowane ɗan Najeriya ma ya sani ba ɓoyen abu ba ne. So su suna da wannan da suke da wa'annan kuɗaɗe da suke tarawa. Akwai wani bidiyo da wani dattijo, zan kira shi dattijo saboda shekarun shi, wanda ya yi da shi aka yi yunkurin juyin mulkin farko da aka kashe shugabannin Arewa, wanda kuma da shi aka yi tashi aka yi wannan yunkurin Biyafara ɗin, da yake cewa yanzu shi shekarun shi sun riga sun yawa, don haka baya tsoron mutuwa, baya tsoron komi, shi zai yi jawabi, wanda su sun Nnamdi Kanun suka zaunar da shi da tutar Biyafaran da suka yi, yake bayanin cewa lalle wannan aiki na su Nnamdi Kanu ya inganta a wajensu, kuma suna ba da goyon baya. Ya ma miƙa ragama domin shi ne mutum na ƙarshe a cikin waɗanda aka yi wannan yaƙin suka jawo yaƙin basasa domin ɓangarewa. Ya ce ya miƙa ragamar mulki ko ragamar ci gaba da wannan fafutuka da suka yi su ba su iya aiwatarwa ba ga Nnamdi Kanu ya ci gaba a matsayin shi na mutum na ƙarshe, that is the last man standing, wanda ya rage a cikin wannan tsari nasu na su Ojukwu da sauransu da sauransu. Ya ce ya miƙa ragamar, kuma bidiyon na nan yana yawo. In kana buƙata ina da shi a wayata yanzu, zan iya sa maka. In masu sauraro suna so zan iya sawa su saurara su ji, duk da yake da Turanci wannan bayanan, su ji me yake cewa. Ya ce akwai littafi da yake rubutawa, wannan fafutuka da suke yi tana buƙatar kuɗi. Akwai littafi da yake rubutawa, idan ya gama rubuta wannan littafi zai ƙaddamar da shi. Kuɗin da aka samu daga ƙaddamar da wannan littafi, wanda Inyamurai ne za su ƙaddamar, ya ce zai ba da wannan kuɗin gudunmawa ga IPOB da Nnamdi Kanu domin ci gaba da fafutukar neman ƙasar Biafra. So wannan ba wai ɓoyayyen abu ba ne maganar ana tattara musu kuɗi da sauransu, kuma ba ka iya aiwatar da irin wannan gwagwarmaya ba tare da ka samu, ba tare da gudunmawa ba. Sai dai mu a nan Arewa, kashi 75% na waɗanda suke waɗannan fafutuka suna yin shi daga cikin aljihunsu ba tare da goyon baya ko taimako daga wani individual, wato wani mutum ko wani ɗan kasuwa ko wani mutum na daban, bare kuma kai maganan gwamnatin da in ma ka faro gani suke yi ko dai kana nema ka nuna kanka ne a tunaninsu, ko kuma kana ƙoƙarin ka yi abin da su ba su iya yi ba, don haka suna ganin za ka disashe kima, martaba da kuma farin jinin da suke da shi, don haka su yi wani ƙirƙire-ƙirƙiren ɓatinci ko wani sharri a nema a makala maka, yadda ƙarshen ta ma a je a kame ka, a je a rufe, a aje, dan kawai hassada da ƙyashi da baƙin ciki, domin su da yawansu ba su da kishin arewan, ba su da kishin mutanen arewan, ba kuma su damu da Abin da ya shafi arewan ba, su kansu suka sani da iyalansu, sai kuma kujerar da suke zaune a kai, domin su a wajensu ita ce take da muhimmanci. Idan kai wani yunkurin da suke ganin zai iya shafi kujerarsu, su gara su murkushe ka, su murkushe duk wani wanda kake irin wannan kuke irin wannan tafiya tare da su, domin su su ci gaba da abin nan. Barin baka misali. An yi kashe-kashen al'umma na 'yan arewa daga lokacin da aka yi #EndSARS. An kashe sama da 'yan arewa mutum 100 akalla, an ƙona motoci open body tireloli sama da guda 100, an ƙona ƙanana sama da guda 200, an yi ɓannar dukiyar 'yan arewa a kudancin Najeriya. Ya zuwa yau an jihar Legas ta baiwa duk wani wanda ya samu irin wannan matsala bai rabe daga wannan ɓangare nasu miliyan 20 20. Akwai jihar da ta ba da miliyan 50 50. A arewa ba a ba da ko sile 5 ga kowane ɗan arewa ba ya zuwa yau ɗin nan da muke magana da kai, saboda mu muka rubuce-rubuce akan koke na matsalolin da 'yan arewa suka fuskanta. Mun yi rubutun nan, mun kai ga mun baiwa ofishin shugaban ƙasa, mun yi rubutun nan ga sakataren gwamnati, mun rubuta wa shugaban rundunar askarawan Najeriya, ministan tsaro kenan, mun rubuta mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, mun rubuta Inspector General of Police, mun rubuta Controller General na Civil Defense, mun rubuta ministan harkokin cikin gidan Najeriya, mun rubuta majalisar dattawa da majalisar wakilai, mun rubuta dukkan sarakunan arewa ko sarakunan yanka na arewa, wato chairman na shugabannin majalisar zartarwa na sarakunan arewa, kowanne mun rubuta. Mun kuma rubuta ma hukumar sarakunan arewa, wato Northern Traditional Council, kuma rubuta wanda shugaban su shine Sultan, shi kanshi Sultan din mun rubuta mashi a matsayin shi na Sultan daban. Sannan kuma mun rubuta wa majalisosin jihohin arewa 19 a matsayin kowace majalisar jiha. Sannan mun rubuta wa ƙungiyar majalisar jihohin arewa 19, mun rubuta wa kowane gwamnan arewa ɗinnan, gwamnonin nan 19, mun rubuta wa hukumar su ko kuma majalisar su na gwamnonin arewa 19, wanda Lalong na Plateau shine shugaban su. Bayan mun rubuta mishi a matsayin gwamnan Plateau, mun rubuta majalisar tasu har ila yau. Amma babu gwamnonin nan ba su fito sun yi wata karsashi ko wani magana ko bibiya akan wannan rubutu da muka yi na kaskanci da cin mutunci da kisa da ɓannar dukiya da aka yi wa 'yan arewa ba har ya zuwa yau nan nake magana da kai. Da muka tashi, ni ɗin nan na jagoranci wannan yajin aiki da ya hana kai abinci kudancin Najeriya. Mun yi haka ne kuma ba wai don muna son ma tozartar da su ba. A daidai wannan lokaci hankali ya tashi, rai ya ɓaci, mutanen arewa sun yi yunƙuri suna so za su fara ƙone-ƙone da kashe-kashen 'yan kudanci da ke arewacin Najeriya. Mu a matsayin mu na 'yan arewa da muke da kishin arewan, muke kuma son arewan ta zauna lafiya, domin in an samu tashin tashinan Allah kaɗai ya san inda zai tafi. Quickly muka yi tunanin menene mafita. Ni na kirawo taron ƙungiyoyi 75 daga arewacin Najeriya. Ƙungiyoyin nan kuma mafi yawancinsu wanda suke economically driven organizations ne, wato hanyoyin samun dogaro da kansu, masu kasuwanci, wanda mafi yawanci su ne waɗanda aka ɓarnatar wa dukiyoyi ko kuma aka kashe musu membobinsu a rikicin #EndSARS da kuma rikicin sasa ɗin da aka yi.
suna da hanyoyin samun
Na gayyato su muka yi zama, mafi yawancin zaman ma a gidana aka riƙa yi saboda kar a samu yanayin da za a samu a yi bibiya. Ka san dole duk inda kake yin wannan abubuwan zaka samu jami'an tsaro suna sa kunnen su a ƙasa, idanuwan suna buɗe, suna bibiya a kai, saboda kar mu ba su damar da za su ce za su yi mana katsalandan su hana aiwatar da abin da muka yi niyan yi. Ya sa muka yi taɓar da sawu a yadda muka yi ta zaman da muka yi ta har muka kai lokacin da muka aiwatar. Amma a hakan ma mun taimaki gwamnati ne, domin da mun ba dun wannan yunkuri da muka yi ba, mutanen arewa sun riga sun yi fushi, za a fara kashe-kashe da kone-kone akan wannan kisan gilla da aka yi wa al'ummar arewa a lokacin #EndSARS da kuma rikicin sasa. So sai muka ce wani hanya ce mafi sauƙi da za a amfani da ita idan an yi zai kwantar da hankalin mutanen arewa, wannan tashin tashina da ake ƙoƙarin yi zai hana a yi, Sannan kuma su 'yan kudanci zai isar musu da saƙon cewa mutanen arewa ba su ji daɗin abin da yake faruwa ba, kuma ba za su ci gaba da lamuntan a ci gaba da musu cin kashi akan wannan ba. Sannan ita gwamnati za ta samu saƙon cewa rashin jin daɗin, kuma ta tabbatar da cewa ta ci gaba da kare 'yanci, haƙƙi, martaba, daraja da kuma mutuncin mutanen arewa. Ni na kawo shawarar cewa to bari mu shiga yajin aikin hana kai abinci, domin abincin da ake ci da kuma kayan masarufi a kudanci duk daga arewaci ake yi. Sannan ɓannar da ake yi har ila yau, ai ɓannan abincin ne, su kama motocin su ƙona, su ƙona shanu, su yi warwason shanun da awaki da tumaki da su wake da su gyaɗa da duk wani abin da kasancewa, su tumatir, tattasai, albasa ɗin nan da ake kaiwa, sai su ko su ƙone motocin, su kashe mutanen da suke cikin motocin, sannan su yi warwason kayan su rabar a tsakaninsu. To tun da har mu ya nuna suna da sha'awan wa'annan kayayyakin, sun ce to shikenan, a yi yajin aikin kai abinci. Mu kaddara cewa za mu yi kwana 7 na wannan yaji. Idan muka yi shi, zai aika da sako. Shi ma kuma kamar na faɗa, ba mu aiwatar da shi ba sai da muka sanar da gwamnati da dukkan jami'an tsaron da na faɗi sunayen su ɗin nan akan cewa ga abin da yake faruwa, su ɗauki mataki. Mun ba da kwana 21, da in ba a ɗauki mataki ba za fa mu ɗauki mataki. Bayan kwana 21 ta zo ta wuce, ba a ce mana komai ba. Sai dai majalisar dattawa ƙarƙashin shi Senate President Ahmed Lawan sun fito da takardar da muka aika da ita, suka yi bayani a plenary, wato a zaman majalisa, wanda har shi Ahmed Lawan ya ce ya ba da umarnin wata guda kwamiti na Ethic, Privileges and Public Petition ta bi ta kira mu, ta zauna da mu, ta tambaye mu menene ya faru, muna da shaida mu kawo shaida, sannan a ga me ya kamata a yi. Wannan zama ba a yi shi ba kafin har muka tafi wannan yajin aiki. Kuma rubutun da muka yi mu wa'annan bangarori da jami'an tsaro na ƙasar nan gaba da shugaban ƙasa da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikatan gidan gwamnati da duk wani mai ruwa da tsaki, kai har Majalisar Ɗinkin Duniya mun rubuta, mun rubuta wa America, mun rubuta wa Ingila wa'annan takardu, kuma mun haɗa da hotuna da sunayen mutanen da abin ya faru da su, da inda ya faru da su, da garin da suka fito, da ƙananan hukumominsu da jihohinsu, har da lambobin wayoyinsu mun samu, duk mun rubuta a cikin compendium. Wani littafi ne muka yi shi wanda yake ɗauke da hotuna da na mutanen da aka kashe, da wanda aka ji ciwo, da wanda suke asibiti, da motocin da aka kona, da dukiyar da aka kona, da inda aka yi. Da bayan hotuna na compendium din, muna da CD da ya ɗauke har da bidiyo. Muka aika da wannan abubuwan don su tabbatar da cewa mun san me muke yi, ba wai son zuciya ko neman tashin tashina ba ne. A'a, mu muna neman mu kwata wa mutanen mu haƙƙin su ne, domin tabbatar cewa ba a ci gaba da tozarta ko wulaƙanta ko ɓata ɗan arewa a duk inda yake a Najeriya, domin mai cikakken yanci ne, yana da damar da zai zauna kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar, a duk inda yake so ya zauna ya aiwatar da kasuwanci ko zamantakewa ko auratayya a ko ina, kamar yadda mu ma muka ba wa 'yan kudu dama suke nan arewa suke irin waɗannan abubuwan. Muka yi wannan rubutu a har ya kai lokacin bayan mun ba da kwana 21 mu gwamnati ba ta yi komi ba. Muka sake dawowa, muka yi bayan rubutun, muka yi taron 'yan jarida, muka sanar da cewa mun ƙara ba da kwana 7, idan gwamnati ba ta aiwatar da wani abu da yake ya nuna cewa na nuna kwantar da hankali ga 'yan arewa da kuma jawo hankalin 'yan kudu ba, mu fa za mu ɗauki mataki. Kwana 7 ta yi ta wuce, muka ƙara kwana 3, ya zama kwana 10, ba a yi komai. Muka ƙara kiran wani taron 'yan jarida a Abuja, muka ƙara ba da wasu kwana 7 ɗin, su ma bakwan suka zo suka wuce, gwamnati ba ta komai ba. A wannan lokacin ne muka ce to shikenan, duk wani wanda yake kai kayan abinci daga arewa zuwa kudancin Najeriya kar a ƙara kaiwa har sai baba ta gani. Wannan shine abin da ya faru cikin kwana ɗaya. A kwana na biyu da yajin aikin nan, kwandon tumatirin da ake sai da shi ₦800 a nan arewacin Najeriya, a kudu ana sai da shi 1,500, sai da ya kai ₦37,000. Albasa sai da ta kai ₦38,000. Sai da aka sai rago a ₦1,100,000, mai shi ya ce ba zai sayar ba. Ya kai a Legas kenan. A Port Harcourt an yanka sa wanda warwasan san aka riƙa yi, an sai kan sa babu kafafun a ₦800,000 a wannan lokacin a Port Harcourt. Wanda ya nuna kenan inganci da martaba da kimar da ɗan arewa yake da shi, musamman ta ɓangaren harkar abinci ɗin nan da sauransu.
Kafin ita gwamnatin ta yi mana shigan burtu ta hannun gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi, wanda mun tare motoci a nan Zaria kanta, mun tare sama da mota 500 a Zaria da muka hana ta ta wuce zuwa bare ta ce za ta je Abuja. A Abuja kanta mun tare motoci sama da 500, haka a Lokoja mun tare motoci sama da 2,000, wanda muka jawo cunkoso fiye da duk yadda kake tunani. Wannan yasa shugaban kasa ya kira Yahaya Bello, Yahaya Bello ya shigo cikin al'amarin, ya neme mu, muka yi ta zama da shi tun daga dare muka zauna, daga ƙarfe 9 na dare muke zauna har aka kira sallah asuba ba mu samu mafita ba. Aka yi sallah asuba muka dawo muka ci gaba da zama har zuwa ƙarfe 2 ba a samu mafita ba. Shine ya kai abin ya kwana 2, aka shiga rana na uku, aka ci gaba da wannan zama daga wani 9 na dare har zuwa asuba har ila yau. Muka ki amincewa kafin da ƙyar dai Allah ya sa ya samu ya shawo kanmu. A nan gurin muka ce sai fa an kawo waɗannan Yarbawa ko shugabanninsu da suke ɗaure musu gindi domin su ci da suke mana wannan cin kashi. Nan ne aka ce mana gwamnonin Yarbawa da shi Sunday Igboho da Gani Adam suka wakilta Femi Fani Kayode, wanda kowa ya san shi a wannan lokacin, shi ma baya ɗagawa arewa da 'yan arewa kafa akan al'amarin cin kashi da cakala da neman fada da yake yi da mu. Aka turo shi ya zo shi ne wakilin.
Abin nan ne fa ya ce shi ma fa Bafulatani ne.
Haka in da gaske Bafulatani ne, Bafulatani kakannin kakannin mahaifiyarsa, kakan kakan shi Bafulatanin Sokoto ne, shi Femi Fani Kayode. Faɗi ka ƙara, tambi kowa.
Kuka bashi Sardauna ne ko wane ne ɗin Zamfara?
Na Zamfara, eh, to amma dai kakan kakan shi, mahaifiyarsa, ainihin mahaifiyarsa Bafulatanin Sokoto ce. Amma moving da suka yi ta je aka yi aure da ƙasan Yarbawa, ta yi iya Yarbancin, ta haifi kakansu, kakansu ta haifi mamansu, shine suka juye suka zama Yarba. Amma shi Femi Fani Kayode originally Bafulatani ne, amin ta ɓangaren uwa kenan. Kuma in ka nemi tarihin mahaifin shi har ila yau, kakan kakan shi, shi originally shi ma musulmi ne, in fa alfa ne kamar yadda suke kira alfa ɗin nan, wato kamar shehin malami ne kakan kakan Femi Fani Kayode in ka nemi tarihin shi. Wannan kenan ta ɓangaren Femi Fani Kayode. Sai suka turo shi, watakila ganin cewa yana da alaka da arewacin da sauransu yasa suka turo shi, da kuma ya zo aka yi wannan zama, muka samu maslaha. Fada shugaban muka zama da shi Yahaya, gwamna Yahaya Bello, wanda 'yan jarida suka zo suka yi covering a nan gurin. Ni nake faɗa mishi cewa idan har ba a cika mana alkawarin ba, shi Yahaya Bello shi za mu riƙe, domin shi ya zo magana da mu, mun kwana mun wuni, mun sake kwana mun wuni muna magana da shi kafin aka samu wannan dama. Muka je fada shugaban ƙasa, muka zama da chief of staff na shugaban ƙasa, wato shugaban ma'aikata Professor Gambari, da kuma masu baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman mutum bakwai suka yi wa shi Professor Gambari rakiya a nan cikin Presidential Villa fada shugaban ƙasa.
Professor Gambari ke.
Muka yi wannan zaman, aka ba da haƙuri, bukatunmu da muka miƙa aka ce za a yi mana, wanda har ya zuwa yau da nake zancen da kai ba a aiwatar da wannan bukatu ba. So wannan wasu ne daga cikin irin cin kashi da ɓatanci da rashin mutuncin da su ɗan kudu suke yi mana. Kuma ka san wani abu ba, in baya ga shi Yahaya Bello da ya shigo cikin wannan zancen, sai ko gwamnan Kebbi Bagudu, wanda chief of staff na shugaban kasa ya gaya mana a wannan lokaci cewa Bagudu ya kira shi, ya yi magana da shi akan wani al'amari, har ya ba da lambobin wayoyinmu domin a kirawo mu mu zo mu zama da shi. Ba mu ma ni ban san inda shi Bagudu ya samu lambobin wayoyinmu ba, amma bayar ya bayar, muka zo muka yi wannan zama da sauransu. Ko shi jiya ma an sake wani zama da shi Bagudu, gwamnan Kebbi kenan, akan yunkurin yajin aikin 'yan albasa da ake yi saboda warwasan albasa da aka yi da kuma wannan ƙona shanu, domin masu albasa suna nan suna yajin aiki yanzu haka. Mu ma muna nan muna shirye-shiryen tunanin komawa yajin aikin saboda alkawarin da aka cika aka ɗauka ba a cika mana ba. Wannan ɓangaren kenan. So amma duk wannan abin da ake yi, gwamnoninmu na arewa, duk da wa'annan rubuce-rubuce da muka yi na koke gare su, da sarakunan da muka yi rubuce-rubuce, da faɗin shugaban ƙasa, da majalisar dattawa, da ta wakilai, da majalisun jihohi, ba za babu wani abu wani katamaimai da suka fito suka yi wanda zaka ce yau gashi sun yi karsashi, in banda gwamnan Kebbi da na Kano da na Zamfara da sauransu da suka tafi Oyo, suka je suka yi magana da gwamnan Oyo, har ma Su gwamnan Kano ya ba da wasu kuɗaɗe cewa gashi a rarrabawa Kanawa da ke wajen. Wannan ba shine abin da ake buƙata ba. Abin da ake buƙata shine kamata ya yi su gwamnoninsu su zo ga gwamnoninmu, su zo su nemi shugaban gwamnonin Arewa, su ce abin da mutanenmu suka yi wa 'yan Arewa ba su kyauta ba, don Allah ku yi haƙuri, mun tuba, za mu tabbatar da cewa haka bai ci gaba da faruwa ba. Amma maimakon haka sai gwamnoninmu ne wai suka bi su, suka je suna to yanzu ya za a yi a samu zama lafiya. Kaga sun nuna kenan wa'incan sun fi su kima da daraja da martaba, sun fi su sani da kuma kishin al'ummar su kenan. Wannan abu ya bata mana rai, amma muka bar shi aka tafi, domin ba komi ne zaka fito kai ta tashin tashina, kai ta maganganu a kai ba. Wannan ɓangaren kenan. To har zuwa yau babu wani matakin da aka ɗauka. Har na gaya maka an kai ga yau an kokai budawar ka kayi bayani akan kone-konen da aka yi na shanu, ana kallo sa da ranta aka banka wa motar wuta, ana kallon yadda shanun da suke yunkurin su fito, aka kashe 'yan Arewa a sama da mutum 10 wanda suke tafiya da wannan. Sannan ga masu albasa ɗin nan da aka yi, akwai motar Kanawa da suka je suka siyo manja, suna dawowa aka ƙone motar, aka yi warwasan manjan, wanda shi wannan ba a ma yi magana a kai ba. Akwai wanda suke yunkurin dawowa yanzu haka daga ƙasashen Inyamurai domin su dawo arewaci, abubuwan da ake musu, ana kashe wasu, ana gashi nan wasu abubuwan bai kamata ma ana faɗa a kafafen watsa labarai ba, domin mu masu son zama lafiya ne, ba masu son tunzura jama'a ba ne. Shi yasa akwai abubuwa da yawa sai dai mu yi shi a quietly, a sirrance, ba tare da an bayyana ba, saboda kar a tada da al'umma hankali. So wannan shine irin abubuwan da suka yi ta faruwa. Bari in dawo kan maganan taron da aka yi a Transcorp, wanda na ɗaya daga cikin wanda ya bayani a maimakon arewacin Najeriya. Mu biyu muka yi bayani a maimakon arewacin Najeriya. Gali Umar na Abba shi ya fara yin magana kafin ni. Amma wannan taron ha'ila yau, abin takaici ha'ila yau shine an kira taro na, sun kira shi Ethnic Regional Dialogue on Restructuring Rotational Presidency or Separation. Abin da kalmar ta ce kenan, yare taro ne na yarurruka na Najeriya da kuma ɓangarori shida na Najeriya akan ko dai a sake tsarin Najeriya, kundin mulkin Najeriya, ko kuma a yadda da sake fasalin, a sake fasalta Najeriya, ko kuma a yi shugabanci na shugaban ƙasa na ɓangare-ɓangare, karɓa-karɓa, ko kuma ta ɓare kowa ya kama gaban shi. A wajen wannan taro, abin da zai baka sha'awa da ɓangaren kudanci shine Afenifere, wanda an sani ita ce uwa ga duk wani Bayarabe, shugabanninta gaba ɗaya na Afenifere sun halarci wannan taro. Sannan akwai abin da ake kira Yoruba Elders Council, wata majalisa ce ta dattawan Arewa,
na
jihohin Yarbawa, majalisar dattawan Yarbawa gaba ɗayansu daga shugabanta zuwa mutum na ƙarshe a tsarin shugabancin ya halarci wannan taro. Ohanaeze Ndigbo, ƙungiyar Inyamurai, shugabanninta gaba ɗaya sun halarci wannan taro. Ɓangaren matasanta, shugabannin sun halarci wannan taro. Ɓangaren matasan Yarbawa sun halarta. Niger Delta, ƙungiyar Niger Delta nasu, me suka kira shi ne, Liberation wacece wacece, sun halarci wannan taro na dattawansu da matasansu. Wasu shugabannin addinai musamman na Kiristoci sun halatta. Shugaban 'yan kasuwa na Najeriya Iyaloja ta halatta. Gwamnoni, tsofaffin gwamnonin Yarbawa guda tara suka halarci wannan wuri. Tsofaffin ministoci daga ɓangaren Yarbawa sun halarci wannan wuri. Amma abin takaici, daga ɓangaren arewacin Najeriya an gayyaci ƙungiyar dattawan Arewa, that is Arewa Northern Elders Forum, an gayyaci ACF, Arewa Consultative Forum. Amma daga ɓangaren Arewa da Gali na Abba ne yake wurin, sai kuma ni da waɗanda suka yi mani rakiya zuwa wajen na ƙungiyarmu na Northern Consensus Movement, sai shi Gali na Abba a Geza wanda suka riko shi zuwa wurin. Kaji irin wannan abin takaici.
Wato
Sorry, don Allah don Annabi, a wannan guri shi ne kenan suka tashi don reni da ƙasƙanci da ƙoƙarin su mana ɓatinci, suka yi ta maganganu na rashin mutunci, na rashin kirki, na nuna ba mu isa ba, ba za mu iya ba, kuma matsorata ne mu da sauransu.
Wannan shine ya sa ne wannan bayanin in fahimtar da su. Na farko, mu ba matsorata ba ne, mu ba ci ma zaune ba ne, kuma Tarabe ɗin nan da ake ta magana, mu ba tsoron Taraben muke yi ba. Yasa ne wannan jawabin da ne a wurin, domin shi kan shigali na Abba da ya tashi, maybe yanayin yadda ya ga wurin da su waɗannan shugabanni wannan bangarori duk sun zo, kuma watakila a matsayin shi na wanda shugaba ne a baya, mutum ne na huɗu a matakin Najeriya, yasa ya yi kariya ko kuma ya zamanto careful, wato ya yi taka tsantsan a bayanan da ya yi a wurin. Sai na ga babu wani dalilin yin taka tsantsan a irin wannan wurin inda ake ɓatinci da ƙoƙarin ƙasƙantar da ɗan arewa da nuna mishi shi ba kowa ba ne, ba komi ba ne a Najeriya. Shugaba Buharin kanshi suka yi maganganu na ɓatinci da ƙasƙanci a kanshi. Wannan abu ya sa sai da hawaye ya fito mini a wannan wurin lokacin da dama da tun da dama an tsara wanda za su yi maganganu a ƙungiyata tana ciki, gayyatar mu aka yi a rubuce, kuma dama an ba da topic, kasida ko kuma ɓangaren da zan yi magana akai. Na maki ɗaukan ɓangaren da zan yi magana akai, na ɗauki ɓangaren da su ya kamata a ce dattawan arewa da ACF ne suke magana akai, na mai da hankali akan wannan. Shi yasa na ce arewa a shirye take a yau ɗin nan, in ana buƙatan ta ware, ta zube, ta ɓare, a shirye muke ta ɓare ɗin. Kuma na ce ba na tsoro, ba na shakkan kowa da yake wurin, sannan ba na ba da haƙuri ko ɗaga ƙafa ga duk wani wanda yake wurin. Duk da yake mu a matsayin mu na yan arewa an koyar da mu daraja da kimanta da girmama na gaba. Yawa, to dattawa na Yarbawa da na Inyamuran nan akwai masu shekara 91, ana faɗin yayi celebrating, wato yayi murnan cika shekarar shi 93 a wannan ranar, shi shugaban majalisar dattawan Yarbawa. So sai na ce duk da yake ina girmama ku bisa ga shekarunku, amma bana ɗaga ƙafa, bana shakka, bana tsoro ko shayi, kuma bana ba kowa haƙuri akan abin da zan faɗa. Na ce arewa a shirye take da ta ɓare, ta ɓangare, ta baje yanzu. Sannan ma kan shi ku dattawan Inyamuran da Yarbawan da kuke nan, ilimin da kuke takaman mutanen ku suna da shi, da auduga da gyaɗa da anguriyar arewa aka yi amfani da shi, aka je aka tura ku karatu, kuka je kuka samu karatun da kuke da shi yau da kuke takama da shi. Sannan ku ɗan kudu, man fetur ɗin da kuke takaman cewa kuna da shi, shi ma daga auduga da gyaɗa da anguriyar arewa aka yi research, aka gano, aka kuma gina matatun man fetur ɗin. Sannan kafin a gano man fetur, arewa ita ce zuciyar Najeriya, ita ce inda harkokin me ake kira kasuwanci da kuɗin tattalin arzikin Najeriya yana arewaci ne. Mu ne 'yan Najeriya na gaskiya, 'yan arewa. Kuma mu abin da ya sa kafin yanzu in ana maganan a raba ta baje da waye da sauransu muke yin shiru, a matsayinmu da muke kallon mu ne iyayenku, mu ne shugabanni gare ku, yasa ba ma in ana wannan taɓarin muke mai da martani taɓare, muke yin shiru, domin mu a matsayinmu na waɗanda Allah ya azurta mu da basira da fikira da hikimar shugabanci, jagoranci da mulki, mun san cewa wani abu ne wanda shi zai zo ya wuce. To amma wannan akai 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 ana ta yi, to ya kai lokacin da ya kamata ku fahimci cewa ba tsoro muke ji ba, sannan mu ba zaune gari banza ba ne, kuma ba ma tsoron taɓare. Kuma in taɓare ɗin, me kuke takama maganar restructuring da kuke yi, wai sake fasali? Domin me ku kuna so a sake fasali ne wai dan saboda kun akwai man fetur, ku zamanto ku ke juya akalar tattalin arzikin Najeriya? Sai na ce musu, idan ba ku sani ba, muna da man fetur da aka gano yana nan tsakanin Taraba, Bauchi da Gombe a Lake Chad Basin ɗin nan, kuma man fetur ɗin da muke da shi ya bi wanda yake ɓangaren ku inganci a halin yanzu. Sannan fetur ɗin da kuke da shi saura shekara 15 ya ƙare a projection da aka yi. Mu wanda aka gano, in aka yi harnessing ɗin shi, za mu yi amfani da shi na shekara 75. Sannan muna da gwal a dajin Birnin Gwari wanda ya fi yawan gwal ɗin da ke Afirka ta Kudu da Ghana, kuma kusan Ghana da Afirka ta Kudu ta tattalin arzikin shi ya dogara ne akan wannan gwal ɗin. To mu muna da shi a dajin Birnin Gwari wanda yawan shi ya fi na Afirka ta Kudu da wanda yake Ghana. Muna da madogara. Sannan shi yasa ma muke da 'yan ta'adda a dajin Birnin Gwari, domin mun san in gizo su aka yi don a hana tono wannan gwal ɗin. Haka a Zamfara, Abin da ya kawo kashe-kashe da banditry da waye da ake a Zamfara, ai saboda gwal ɗin da ake da shi a Zamfara ne. Kuma ai wannan conspiracy theory ne, wato wani kutungwila ce da ku kuka yi, kuke haɗa kai da ƙasashen waje don hana arewan zama lafiya da ci gaba, yasa ake wannan ce.
wata
Shi kanshi Boko Haram da ake yi, ai mun gano cewa shi ma kutungwilan ne, saboda wannan man fetur ɗin idan aka tono shi kun san cewa mun fi ƙarfinku kuma ba yadda za ku yi da mu. So shi yasa kuka shirye-shirye kuke ɓata tsarin ilimin arewacin Najeriya, kuke ƙoƙarin kuka lalata harkar noma a arewacin Najeriya, tunda kusan madogaran 'yan arewa kenan. Sannan kuke abin da yasa aka hana yadda za a yi a tono waɗannan albarkatun ƙasa domin arewa da kuma ma Najeriya ta ci gaba. Na ce to idan har kuna maganan taɓare, mu shin kuna tunanin muna da asara ne idan yau wai taɓare an raba ƙasar nan? Wallahi an daɗe ba a raba ba. Allah ya azurta arewa da 'yan arewa da ilimi da haƙuri da iya mulki da kuma tattalin arziki da Allah ya mana a ƙasa wanda za mu yi amfani da shi. Kuma na ce musu, na yi musu alƙawarin idan har ba ma fatan taɓare, domin mu 'yan arewa mu ne 'yan Najeriya na gaskiya, tunda su sun ce za su yi Oduduwa Republic, wa'annan sun ce za su yi Biafra, mu kuma ba mu ce musu komai ba. To na ce muna gaya muku idan za ta ɓare mu za in an ɓare mu 'yan Najeriya ne, za mu ci gaba da amsa wannan sunan Najeriya, domin mu ne ainihin 'yan Najeriya na gaskiya, domin da mu da dukiyanmu da zufanmu da arzikinmu aka gina Najeriya ta zama abin da ta zama. Na kawo musu misali da Janar Gowon, na ce shi yasa a lokacin da kuka yi ƙoƙarin ɓangarewa, Janar Gowon yana shugaban ƙasa na ɗan arewa ne, ya yi ƙoƙari ya ga cewa bai bari an ɓare, domin mu 'yan Najeriya ne kamar yadda ce 'yan arewa, so muna da kishin Najeriya, ba ma so ta lalace. Amma tun abin da kuke so kenan, falillahi alhamdu, in yau kuka shirya mu ma mun shirya ta je ta ɓare. Wannan shine bayanan da na yi a wannan guri, kuma kaji dalilin da yasa na fito musu da wannan bayanai wanda shike daga nan sauran mutanenmu na arewa, dattawa da matasa da sauransu suka fito aka yi ta mai da hankali akan irin wannan bayanai ake ta yi zuwa yanzu. Wannan ya kawo a jiya shi Nnamdi Kanu ya fito yana faɗin cewa ashe 'yan arewa sun ɗauki wannan abin da zafi, ai shi bai ɗauka arewacin Najeriya za su ɗauki wannan abubuwan da zafi haka ba, shi ai bai kaddar za a kai irin wannan mata ka da saboda an maida mu shashakai wawaye ba mu san abin da muke ba, za ku riƙe mana cin kashi kuna cewa a raba, saboda muna cewa a ba ma so a raba, wato wata dama ce kuke amfani da ita a kanmu. To lokaci yayi da ba za mu sake bari a yi amfani da irin wannan daman a kanmu 'yan arewa ba. Idan kuka ce mana kule, za mu ce muku cas.
Mai saurare, kada a shafa, ana tare da gidan rediyon Freedom, muryar jama'a da ke watso shirye-shiryensa akan mita 92.9 daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Kuma muna cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka tare da Dr. Awal Abdullahi Aliyu na Northern Consensus Movement. Sai dai kash, ga zafi, ga ɗaukan ɗumi, amma sai dai abin takaicin gida kuma a wargaje. To wai malam dokta, profeso, tsohon soja, ɗan taratsi, ɗan ma'in a fasa ɗin kowa ya ɗauki nashin. Duk da wannan zahin kan da kuke da sauransu, ya aka yi arewa yau, arewa ba ku yi tunanin cewa look, ya kamata arewan nan ba restructuring ba ne? Shin wai arewa ba ta buƙatar restructuring ce ne yadda za mu san muna da alƙibla? Wai arewa me ke alƙibla arewa?
To alhamdulillahi, fi sabilillahi, a gaskiyance arewa a halin yanzu ba ta ɗorawa kanta wata alƙibla ta musamman ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. A yanzu ne in ma za a yi ɗin, to a yanzu ne za a yi, amma kafin yanzu babu wani alƙibla ta musamman da mutanen arewa ko shugabannin arewa ko dattawan arewa suka zauna suka yi wani tsari da sunan arewa domin arewan ta zamanto tana da wani ƙarfi da karsashi da inganci da karamci da mutunci da martaba a Najeriya kuma a sauran ɓangarorin Najeriya ba. Babu wannan tsarin. Kuma wannan abun saboda son zuciya irin na ɗan arewa, shi tunanin shi har kullum daga kan shi sai iyalin shi sai watakila abokan shi, baya tunanin larger community, baya kallon sauran ɓangarorin.
To wai abin da yasa na yi ma wannan tambayan, malam Bahaushe kan ce wai mai bunu A gindi. Ya kai guduma gobara?
Ba ya fara ba, domin in ya fara, in ta kama za ta cinye shi.
To kai kuwa arewa da ake cikin wannan hali, wani zafin kai kuka ɗauka na ganin cewa mun fito mun zazzage kawunan, mun gaya ma kanmu gaskiya, mun saita kanmu, mun kuma fidda ma kanmu alƙibla? Saboda wannan cin ai cin ka duk wayannan ne, Allah ya taimake mu rayu a kudu. Duk wayannan barazanar da suke a raba, a raba, a raba, a duk a cikin mazauna Najeriya babu wanda yake kin jinin a raba irin su ƴan kudu.
Wannan haka
kowa sanin wannan. Mun san da su.
In ka gama zan maka bayani bayan da na kammala bayanin da ne a wannan wurin. Idan ka lura, ka koma ka dubi bidiyon, ɗan gajeren bidiyo, don ba duka bayanan da ne bane aka ɗauka ake naga ana ta yawo da shi. A wani ɓangare ne kawai aka ɗauka ake yawo da shi. Idan a hakan ma in ka je ka dubi bidiyon, za ka ga inda nake bayani, shi shugaban Afenifere ɗin ya yi tagumi, ya kura mini ido yana kallo na. Bayan da na gama bayani na bar wurin, na sauka na fita, ya biyo ni. Abin da yake ce mini shine, to ku ai ku kuke mulkin arewa yanzu, ya za ka zo ka ce haka? Na ce to me yasa kuke mana abin da kuke mana? Me yasa kuke ce mana abin da kuke ce mana? Kai a ƙarshe wani daga cikin su, bana son faɗi sunaye saboda wata magana ce aka zo aka yi da ni irin kamar ai ta bayan fage ne wannan, yazo yake cewa kai mu fa wannan abin da muke yi ba wai so muke a raba ba. Wallahi billahi babba ne, amintacce ne, mai kakkausan murya ne wanda 'yan kudu Yarbawa sun yarda da shi, duk abin da ya ce sun amince. Ya zo yana gaya maka wannan abin da muke mu ba muna yi ne don muna fasan araba kasan ba, a'a mu mulki muke so, so muke in muka yi haka za ku zo ku amince ku ba mu mulki. Yace mu dan haka muke duk wannan abin da ake, mu ba so muke araba kasan ba. Wallahi billahi abin da ya gaya mini kenan a wannan.
To ai baka ganin lalacewar mu mu yan arewan ne ma har ake mana wannan abin nan, sai an yi mana wannan, sai an zo an yi mana wannan takalar, an yi mana wannan cin mutuncin, an yi mana, sannan ko ai mun nuna musu ne. Aka ce wai inda aka tsaga aka ga jini nan ake bi da jima. To farko ai a nan a arewa a Najeriya nan muka zanna aka waye gari kafofin yaɗa labaran suka ce babu wanda ya rusa Najeriya sai dan arewa. Aka waye gari dukkanmu muka yadda babu wanda ya rusa Najeriya sai dan arewa. Muka yanke shawarar cewa to yanzu wanda zai ɗinke Najeriya shine dan kudu. Muka kuma ɗauko dan kudu muka ba, sai gashi an ɗinke Najeriya.
Aka ɗinke ta ko aka warware ta? Abubakar Jida Usman, ina so ka gane wani abu. An ɗinke Najeriya a tunanin 'yan Najeriya, ta so kamar ta wargaje, amma dama barazanar da aka yi ta ci June 12, ai tsorata muka yi. Shine ɗaya daga cikin matsalolin da muke da shi mu 'yan arewa. Idan matsala ce, idan kuma mun dube shi ta wani ɓangare, a ƙoƙarin haɗa kai don kar ƙasar ta wargaje ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya yasa muke yin haka. To sun gano lagwar mu, sun gano cewa in suka yi mana haka za mu tsorata, saboda mu ba ma so ƙasar ta rabu, so muke ƙasar ta ci gaba da zama a matsayinta na ƙasa dunkulalliya. To sun gano ba ma so, kuma sun gano da zaran sun mana barazanar cewa a raba ɗin, mu za mu zo mu lallaɓe su, a da Allah ka araba ya kuke so a yi. A to sai su koma su za su faɗi yadda suke so a yi, kuma in sun faɗa yadda suke so a yin hakan ake yi. Ko a halin yanzu Abubakar Jidda Usman, idan ka tsaya ka duba mafi yawanci in ban da yan baya bayan nan a shekara hudun farko na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ka ga cewa shugaba Muhammadu Buhari yawancin mukaman da ya bayar ga yan Yarbawa, mutum ɗaya aka ɗauki manya-manyan ministry wanda su ne zuciyar Najeriya aka miƙa wa mutum ɗaya, Works, Housing and Power. Wannan in ka cire Ministry of Finance, wannan ai ita ce Najeriya.
Finance ne ma su aka ba.
Kuma finance ɗin ma sai aka ɗauka aka ba su. Wai don me? Duk a matsayin ɗan arewa mai kishin arewa da yake son wai Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya, ba a so ta wargaje, shi yasa dattijan nan Muhammadu Buhari ya ɗauke su a karin farko ya ba su wayannan mukaman. Wai a je zauna lafiya ko sa yi shiru su ba ƙasar ta zauna lafiya. Duk da haka bai sa sun yi shirin ba, ba su daina cakalarsa ba, ba su daina cin mutuncin shi ba, ba su daina kaskantar da shi ba, ba su daina wulakantar da shi ba. Mu kuma a matsayin mu na yan arewa, duk da yake ni ba wakilin shi bane, ba a gwamnatin shi nake ba, ba na magana da muryarsa, amma ba za mu bari a riƙa yi wa dattawan mu cin kashi muna kallo mu yi shiru ba, ba zai yiwu ba. In an yi a baya, daga yanzu mun yadda a ci gaba, ba za mu bari a ci gaba.